Me yasa ake ilimi ne? Ilimi, idan muka ce ilimi, ilimi ya kasu kashi-kashi. To me yasa ake yin karatu tun daga firamare, secondary, har zuwa a tafi ga zuwa jami'o'i? Shin ana ilimi ne domin kawai a samu certificate, ko kuma ana ilimi ne domin a inganta rayuwarka da kuma rayuwar al'umma da kuma rayuwar garin da kake rayuwa a cikinsa? Mafi yawa daga cikin mutanen da muke rayuwa tare da su a yau suna ilimi ne kawai domin a samu certificate, a je a samu aiki, a riƙa ɗan samun wani abu yana shigowa, wanda kuma ba shine manufar ilimi ba. Idan dai har ana so a yi ilimi na gaskiya, a yi ilimi mai inganci, mai muhimmanci, to ana ilimi ne domin a iya producing, a iya samar da wani abu mai amfani a cikin al'umma. Misali, mutum ne zaka ga ya je ya karatu, ya kai har matakin da ya karanci kwamfuta, ko kuma ya karanci abin da ya shafi harkar magani, pharmacy, ko kuma ya karanci wani abu dai wanda ya kamata a ce yana iya producing, yana iya creating, ƙirƙirar wani abu. Amma ba shine manufarmu ba. Koyaushe babban burinmu shine ya za a yi mutum ya kammala secondary ya samu wannan takardu, ya za a yi ya kammala jami'a ya samu wannan kwali na digiri. Shi yasa kaga har yau yankinmu na Afirka muna ta komawa baya a cikin ababen da suka taɓo ɓangaren ilimi. Domin mutum ya karanci kwamfuta, ya kai digiri, ya yi digiri, ya yi masters, wani ma zaka ga har professor a fannin engineering na kwamfuta, amma babu wani abu wanda zai iya creating mai amfani wanda zai iya ciyar da al'umma da shi gaba. Ko ku ga mutum ne ya karatu tun daga mataki na primary, secondary, ya kai higher institution, ya je ya karatu abin da ya shafi ɓangaren magani, amma kuma ba zai iya creating ba, ba zai iya fitar da komai mai amfani ba, ba zai iya koda kwatancin paracetamol ba. To kaga duka iri-irin waɗannan ababe su ne ya kamata a ce a yanzu mun mayar da hankali. Shi yasa muke ganin kamar Turawa sun fi mu ci gaba. Ba fin mu ci gaba suka yi ba, fin mu kishi ne suka yi. Domin da yawa daga cikin mu akwai waɗanda sun fi su ilimin, amma me yasa? Su suna yin ilimin ne domin su iya creating, su iya samar da abin. Amma kuma mu muna ilimi ne kawai domin mu samu certificate, domin mu ji Turanci. Muna duk inda muka zo mai Turanci a ji lalle eh muna jin Turanci, amma ko menene muke iya samarwa ƙarƙashin wannan Turancin da muke alfahari da shi? Kun ga babu. Wanda yake ya kamata a ce mu dawo da tunaninmu, mu dawo mu yi ilimi domin mu iya creating, mu iya samar da ababe masu muhimmanci ga kanmu da al'ummarmu da ma ƙasarmu baki ɗaya. Ya kamata a ce daga yanzu ka sauya tunaninka zuwa samun kwalin digiri, daga samun kwalin digiri zuwa iya samar da abubuwa masu amfani a cikin al'ummarka. Ka sani yanzu idan kai ilimi ka samu wannan kwalin na digiri, da zaran ka mutu fa kenan wannan kwalin naka ya riga ya kammala aiki, domin kai ka riga da rayuwarka ta riga ta ƙare. To amma idan ya zama na cewa ka yi ilimi, kana iya ƙirƙira, kana iya samar da wasu ababe masu amfani wa al'umma, to zaka ga cewa ka koyar da al'umma masu yawa wanda har bayan ranka wannan abin ba za a manta da shi ba. Domin duk wanda ya mutu bai amfanar da jama'a da ilimin da ya samu ba, to bayan ya mutu wannan ilimin shi kenan fa ya riga ya ƙara aiki, ya ƙara aiki, domin ya riga ya tafi da abinsa. Amma idan ya zama na cewa ka koya yadda ake yi, kuma har kana iya ƙirƙira, har kana iya koyar da wasu, to zaka ga har bayan ranka wannan abin zai ɗore, insha Allah ba zai taɓa ƙarewa ba. Mu dawo da tunaninmu daga kwali zuwa iya ƙirƙirar ababe masu amfani a cikin rayuwarmu. Wannan tunatarwa ce.